Salamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirin naku na Gar da Gar. Shirin da yake tattaro muku waɗannan bayan Allah masu hikima, masu basira a ɓangaren barkwanci, inda muke tattaunawa da waɗannan masu barkwanci. A hannun dama na dai ina tare da
Na ku Jatau Duniya Kowa, ku kasance da mu a cikin wannan shiri a kowane lokaci.
Baba Yusuf da iya mai Hausawa. Baba ce yake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shirin. Masu kallon mu, kun dai ji wayannan bayan Allah wanda kuma sun yi shura a ɓangaren barkwanci. Sunana Muhammad Sani da mu mai shira mai gabatar da shirin. A yau za mu yi magana ne akan matsalolin da suke faruwa a ƙasar mu ta gado, musamman wato rashin tsaro. Abu ne wanda ya zama ruwan dare a ƙasar mu ta gado. A kwanan nan mun ji abin da ya faru a jihar Plateau, wanda ana washe gari wace jajibarin a bikin Kirsimeti, wanda kuma abu ne wanda za a ce abin farin ciki, ranar da za a yi farin ciki wanda da su abokan zaman mu, wato musulmai kenan, da su kuma Kirista, za a taya su murna duk a taya su bikin wannan rana. Sai kuma aka waye gari cewa an samu an yi kise-kise, an kashe mutane kusan 100 da wani abu, wanda waɗansu ɓangarori guda biyu ana ta zargin juna. Wayannan ɓangaren suna cewa a su ne manoma kenan, wayannan ɓangare kuma suna cewa a Fulani ne. To abin da duk ya kai ya kawo, a duk dai na kawo tsokaci ne wanda kuma za mu yi fashin baki. Wannan abin ya zama ruwan dare a ƙasar mu ta gado, tun daga arewacin Najeriya har kudancin Najeriya akwai wannan lamari na rashin tsaro. Shin me yake jawo wannan abu? Akwai wani abu ne a ƙasa wanda ba a yi shi ba daidai ba, ko ko zamantakewar ne sai an zo an ƙara zama don a ƙara haɗa kai domin a tafiyar da ƙasar don a samu ci gaba? Masu kallon mu, za mu fara yau da yau dai zan ƙara yin son kai domin kuwa zan fara ne da shi abokin.
Ba na za a yi muna da sarauta a yi dole ya kamata a girmama
Musamman kuma kai muna ganin cewa kuma za ka su za mu sumunci abubuwa da yawa daga bakin ka fa, domin muka duba a kudancin Najeriya abubuwa sun faru da dama, musamman wancan gwamnatin da ta shuɗe. Muka duba na arewacin Najeriya, eh, akwai abubuwa na rashin tsaro, amma can ɗin ma akwai ƙungiyoyi da dama wanda suka fito yan wato wanda suke nuna cewa su fa a raba ma ƙasar, su suna so su samu nasu ƙasar tasu, wanda hakan ya kawo tashin hankali sosai. So me za ka ce game da wannan rashin tsaro a cikin?
Na farko, abin da zan faɗa musamman game da matsalar rashin tsaro a ƙasar mu Najeriya. Idan ana magana rashin tsaro, kar ka ce don Allah ya yi mu daban-daban, ya yi mu addinai daban-daban, ya yi mu al'adu mu daban-daban, ya yi mu
Al'adunmu.
Al'adunmu.
Ya yi harshe mu daban-daban, ki ce idan a ɓangaren wannan suna fama da matsala su rashin tsaro, ko ba ruwa mu, idan jifa ya wuce kan kai wannan ya koma kai wannan, ko idan jifa ya wuce kan ka shi kenan ya faɗa kan uban kowa. Eh, idan kana ganin jifa ya wuce kan mutum ya faɗa kan uban kowa, wata rana zai yi bounce daga kan uban ya dawo kan uban. Dalili ya sa na ce magana.
Wannan duka gyara zai koma kan wani
A abin da na ce kenan.
Ba ka ci uba.
Eh, kuna da matsala ko a Hausawa, mutum ya faɗa magana ki understand, an wuce wuri din.
To,
Eh, na yi ƙoƙari ba. So abin da ya sa na ce haka shi ne, matsala rashin tsaron wannan yana ɗaya daga cikin wato matsalolin da yana ya addabi ƙasar mu Najeriya. Babu magana ce wannan arewa, wannan ina ne, wannan ina ne, duka mu yan Najeriya.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Sannan kuma irin gwagwarmayan da mutanen baya suka yi wurin haɗin kai ƙasar nan Najeriya.
Iyayen.
Idan aka yi, bari fara daga wanda suna tunanin cewa a raba Najeriya, su suna son ƙasa su Biafra. Kin gane? Bari fara da ke mu. Kin gane ko?
Na ce za ka yi gyara ka fara.
Ya sa na ce bari fara da ke mu shi ne. Akwai wasu surawu da suna tunanin cewa a raba ƙasar Najeriya, a raba ƙasar Najeriya, su zai su samu menene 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 menene. This is tufiya. Abu da ya sa na ce haka shi ne. Ka duba Sudan, abu da ya faru a Sudan. Mene ya faru da su?
Wato suna zaman lafiya aka zo aka samu irin wannan abubuwan na raba kan, gashi kuma abin da ya faru.
To bayan an raba ƙasa biyu, mene ya faru?
Tashin hankali.
To Allah da ya halicce mu a matsayin mu mutane tun muna ƙananan yara, idan aka zo aka kawo mana katako guda ɗaya haka, aka ce ka karya wannan, Sai ka karya shi ko? Amma idan aka tara shi da yawa baya karyuwa. Abin da ina so faɗa nan shine idan ko a addini ka ga yanzu kamar ni Igbo ne, amma ni musulmi ne. An ce kar ku kuskura ku rarraba. Idan kuka rarraba, akwai matsala a cikin rarraba wannan. Mene ne riba ku don kun kirkiri kasan ku na Biafra?
To.
Eh, bari fara da ke a ni yanzu a nan na Abuja. Eh, Abuja ni suwaye.
Duka dai.
Kai ya arewa ne, kai ya arewa, kana ji tsoro ne?
To, to.
Ka wani kake ne ya arewa ne.
A da.
Idan an raba kasan wannan, ki tafi Kano, Sabon Gari, akwai ɗan uwa a wuri, suna nan Berekete, kuma suna business.
An
Eh, ki tafi Osogbo.
To.
In fact, ka tafi Talatu Mafara, ki je Talatu Mafara.
Talatin Mafara.
Talatu Mafara, ki tafi sai ki je ki ga yaren Igbo a wurin sun yi katangida. Ki je nan Zaria, ki je Kaduna, duka duk inda ka je a ƙasar wannan sai ka samu kabila daban, wannan duka su suna harkokinsu.
To.
To mene ne ribar ka? Yanzu idan an raba ƙasa, doka ni Igbo ne ina da gida a nan Abuja. Zan ɗauka gida na tafi da shi ne?
Na.
Eh?
Magana.
Zan ɗauka gida na tafi da shi? Eh, wuri da yana business nawa zan ɗauka tafi da shi ne?
Na.
Eh?
Dole nan za ka.
Wata kila a kan garin babu abu da yana da shi a wuri idan ba ya ba. To me yaya sai a yi? Yaya sai a yi?
Ka fara farawa da farko kenan.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, ya yi mu mutane, ya bambanta mana al'adunmu, ya bambanta mana harsuna mu, ya san dalilin da ya sa ya bambanta mana wannan. Dukan mu da ka gani mu muna da baiwa, kowa da irin baiwa da yana da shi.
Baiwa.
Wai ka da shi wala ka da wani gona ko ina.
Eh, na
Ba ni ba kana ce wai na da gona. Kai
ana magana haɗin kai ne, ana magana haɗin kai ne.
wai na da gona. Ba da wani kana da kai
Kowa da ka gani yana da baiwa da Allah ya bashi.
kai na
Yanzu bari in ɗauka mu a ƙasa mu an san mu da manja.
Sai
Haka ne? An san mu da manja a nan Abuja, an san mu da gyada.
da
Eh, ba haka ba ne?
haka ne.
Idan ka tafi Kaduna, an san su da citta.
Cuta.
Eh, to Chinese, China, kin san dalilin da ya sa China sun yi ƙarfi? Suna amfani da wannan baiwan da suna nan Berekete.
To
Wannan zai kawo nashi a nan, wannan zai kawo nashi a nan, wannan zai kawo sai a haɗa. Sai ki ga an samu wani abu.
to har yanzu ba ka kawo mana bayanin rashin tsaro.
Rashin tsaron da ina so yi magana shi ne a kafin zo wurin duka an raba kai an zo ana kashe juna, ana lalace a ƙarshe ba zai taɓa koliya, ba zai taɓa haifar da biya sabulu ba.
To. Biya sabulu.
Kin gane ko? Yanzu idan kika ga wani ɓangare sai ki ji wannan yana ce baya son wannan, wannan baya son wannan.
Ka dawo nan arewacin Najeriya kafin mu koma wajen teku wato gwari. Shin me yake kawo waɗannan rigingimu a arewacin Najeriya da za ka ga cewa an je an sace mutane, mutum bai ji ba bai gani ba?
duk na sa na pressure tukuna.
Yanzu za ka ga cewa wannan shekara ba a samu noma ba, noman ya karanta saboda manoman suna so su je su yi noman ba, duk da babu takin ba komai, amma a hakan suke so su yi noman. Mun ga waɗannan abubuwan na faruwa. Za ka ga mutum an zo akwai ƙauyukan da a Najeriya yanzu, arewacin Najeriya babu kowa, sun zama kufayi, ba kowa, sun kwashe kayan su sun bar waɗanda kuma an ce akwai gwamnati.
To alkalin wasa, alkalin wasa.
Shin a gurguje ina so
Abu da yana so ki gane matsalar rashin tsaro wannan da ya addabi ƙasar Najeriya. Abun nan idan ka buga misali sai ki rasa gane ta ina ne zai a fara bakin.
To.
Wanda ƙasashen da suka ci gaba suna zama lafiya.
Ka ja kana kallon wani kasa ba kasa ba.
Ƙasashen da suka ci gaba suna zama lafiya. Amma mu ƙasar mu Najeriya, idan bature da yana so ya kawo abun ci gaba a ƙasar yana ji tsoro. Saboda yana ɗaukar mutane. Eh, ana kashe mutane wanda bai ji ba bai gani ba an kashe shi.
Me za ka ce a har yanzu kamar shi a sarkin Igbo ko ce Inyamurai bai haskaka mana abin da yake faruwa ɗin, ya ake yi hakan na faruwa, me ya jawo hakan, kuma me ya kamata a ce gwamnati ta yi tuntuni har yanzu ba ba?
Na farko dai tsakanin da Allah an yi ana tafiya ana mantawa da baya. Ko ba ka ba?
To.
Wai na yi Allah ko? To ba ni ma roƙon Allah. Sai da ce wannan ne zai mana wannan zai yi. Sai Allah ya tsira muna yi da mu gani, to wai zai yi a cikin ku? Wanda ana turawa a ce shi ne zai yi. To bari ya zo mu gani ni ne zai kawo shi ko? To zai zo sai mu gani a zai. Matsala ta ce. Sannan matsala na biyu da ka gani, za ka gani da za ka yi wani guri daban, za ka ga ba yi sai ka zo arewacin Najeriya. To menene dama matsala na gida mu? Ko ba ka ba? A dai ka yi gida ka yi katanga wanda ya haura ya zo ya zo yi.
Ya zo ya sata.
Amma sai ka bari gida ka ba katanga, Na mutum ya sani. Amma don kana da katanga a gidanka, a dai mutum ya yaro ya san ya sani, ka gani ya zama barazana To gaba ɗaya kasa ba su ci mutu.
Ya zama ɓarawo.
Ko waye na ga dama zai hauro da kai da ga dama ya zo ya shiga. Ka samu ya zama ka. Ka duba ma ko ta mu Niger ba, ko wani wuri ka a dai za ka shiga kana da Najeriya ko da waye sai ka cika takardun ka komai da za a tabbatar kai dan ka samu kuma ba ka da kuɗi. Amma Najeriya da ka gani da kare da doki da jaki kowa na zuwa kuma manyan su ci.
To me yake kawo me yake kawo haka? Me yake kawo?
Nuna ga haka.
Rashin kishin ƙasa ne ko menene?
Alhamdulillah. Ba wai kishin kasa ko masu kishin kasa suna na firikace kanana mutum za ka ga suna da ƙwaƙwalwa da ya sai gudu a kasa wannan za a ci gaba amma za a hana su a yi manyan kasa sun da suna biya hanyar su ya kamata su nuna man mutane sun san komai a kasa duka abin da ya faru ba wani wanda za a ce kana da Najeriya kana baka ko ka yi wani mulki a kasa nan ka ce ba ka san abin da yana faruwa.
To me yake kawo? Me yake kawo? Me suke yi?
Na farko ba security a kasa nan ko me yana tafiya kamar shana na yi duka yadda aka gani hanya za a yi amma da ce manyan kasa za su dawo hanya su gina abu da ana yi to Allah zai ji tausayin mu. To mu kuma sai nuna ta da sai mu ci ai wannan ne yaya kuna ma yaya kuna ma yaya sai Allah ya ce to ku zo mu gani wani shaida ne zai yi kamar yadda ina sarai mun fatan da za a kwanci baya na hau keke sai na wuce sai ta da sai da gaba tana gaba sai wuce an kwashe da baya ka gani haka yake nan gaba ko
Ya ce Allah ya tsare gaba. Allah ya tsare duk wani abu da zai faru a gaban.
menene ya ci ala sai da nan sai taya gaba ya wuce sai an kwashe da baya shi kuma ya za a ke
Gaba Allah ya tabbata. Ok, kana nufin idan tayan gaba ya tafi kuma aka kwashe na baya kenan.
amma mai ka ci ala sai da nan gaba ko sai ya sai ma ka a ba ka da zara ba da gana ba
Ya kamata a ce gaba da baya kenan ko? Na zama da
Ya gyara
ba da zara ne ba da zara ne
ita na kawo da kana yi.
ya kamata
a ka ga ba wani na za
Ke kana da masala wallahi.
ya ce yana gyara maka ne, ya kamata kenan a ce
a duniya ka ji wanda aka shekara gobe wai shi ne zai gyara mana zara kuna burukuza shi ne zai gyara a samu.
Ana ce ka lalace gaba da baya.
To da manja ne manya da mun san komai sun san komai a dai sun so a gyara ya za a gyara miki nan manya da muna da su akwai ƙwaƙwalwa ba manyan kasa akwai ilimi da ka gani su amma da ma ba za su yi da su ba bai san ya ba suna da ƙwaƙwalwa da hangen.
Kai kana da su sun san komai ya kamata a ce. To a yanzu a gurguje bari mu koma wajen eh to bari mu ɗan je a hankali, bari mu ji a wani irin abu ya kamata a ce a yanzu dai an kawo a cikin wannan tsari gwamnatin nan domin a rage matsalar tsaro.
Kar a yi gudu ba kar ka da gudu. Yawa.
Shi tsaron nan kusan in babu shi fa babu komai fa.
Bako
Kusan ce mutane da dama za su shiga wani yanayi idan babu wannan tsaron.
haka ne wannan ba za ka iya
So a me za ka ce?
Wanda suna da ruwa da tsaki tun da bai da
Ka ji ruwa da tsaki, ka sa abin da yake nufi?
za a dama fita kenan ba.
Wataƙila shi bai san menene ba.
A ruwa da saki ka ga na jiwa za a dama fita ba za a yi ba za a yi ba.
Amma masu kallo sun gane cikin gado.
Ba shi da ƙwaƙwalwa ta tun da bai kai masu ruwa da tsaki soja na sama da kasa da wanda suna ba da shawarwari a kan su yana da kyau a cire maganar siyasa.
Ruwa da saki na gani ga ko kamar da
A doka wanda suna da ƙwaƙwalwa da basiru wanda sun san wanda sun san ma muna da su ba barkatai.
Basira.
Akwai mutanen da idan aka doka aka ba su hakimi abu amma kasa mu Najeriya sai ki ga duk abu da ana yin shi ne ana gina shi a kan siyasa.
Siyasa.
A kan siyasa ne abu da suna yi. Sai ki ga mutum da wata kila kawai ka ba da contribution a lokacin da yana yin zabe sai a ce bari a baka minista ɓangare kaza ko bari a yi kaza ɓangare kaza.
Ko saboda ka ɗan
Saboda ka ba da guduma ka ciki neman abu da na faɗa kenan a cikin takarar da yana.
gudunmawa.
guduma da ruwa kenan ba shi ne mai yasa kai ka kai asara ko ta ga wannan guduma da ruwa shi ne ka
Ina gaskiya magana. Alkali, how many times I call you?
a ka
Idan na tashi, idan na tashi kina riƙe ni, na yi maka da yawa, na yi maka da yawa.
La ila. A yi haƙuri.
Ina ke ruwa da kuwa yi
Sai zuciyarka ya zafi.
Ni ka bari da yake, ba ni da ƙwaƙwalwa ba.
ni ma ni ma ba
To ya haƙuri.
ka ba ya kuri wai ka ba kuri wala
Yanzu kai shi yasa ake zargin cewa kana shan wannan abu. Ni ba na so kana kula da zuciyarka.
zuciya na ne ya lalace wallahi.
To kai haƙuri, zai gyara, za a gyara maka.
Ana sigara na kwana 10 goma bai mutum mutum ba tabi a kare na gari na hanci wallahi kai.
Ga yaron ka ɗin nan, yaron ka yanzu ka girma kuma yaran ka sun kana irin haka ba za a ba.
To na girma mama mu ne.
Ba ka girme ta ba.
To da mu da mama mu ai girma ni ba kuma saka ce wani girma na mama mu ya girma mu kuma ka ce mun girma na ne mun girma ko mun je za mu su kuna da ba mama mu zauna ne.
Ka ai ta to ai to ai haƙuri. Ci gaba.
To ya kamata a duka, ya kamata duk wanda zai ba aiki, to a tabbatar da cewa an cire son rai, ko kuwa a ɗan uwa, ko ɗan muku mahaukatan ko wani wanda ya ɗan uwan babanka, ko jika kakanka. Ka duka mutumin da aka tabbatar cewa shi ya san aikin da zai a bashi. Matsala rashin tsaro, wane ne Allah ya ba su gwiwa da kwakwaro da basiru na sani yadda zai a magance abu? Ina tare da wane ne ya san yadda zai a magance abu?
Ina tare da kai.
Wane ne zai iya kawo ƙarshen matsala? Amma Najeriya gaba ɗaya mun gina ƙasar nan a ta hanya mai kyau, amma corruption, hanci da yana ci da shawara da hanci da shawara.
Cin hanci. Cin hanci da
Eh, duk ci hanci da shawara wannan da yana yi a ƙasar mu.
Da rashawa ba shawara.
Eh, abin da na ce kenan. To shi ne yana lalace abubuwa. Tun da akwai jirgin ne, idan an akwai yan sanda, aka yi bincike, ka yi bincike, ka yi bincike, sai ka je ka samu akwai mutane da watakila suna tare da wanda suna aikata wannan ta'addanci. Idan ka je ɓangaren soja, mutanen kirki ne, suna da kirki, amma ba zai a rasa wanda suna ɓata suna.
Suke ɓata su tafiyar ba.
Yanzu misali, kamar ya sojoji zai su ɗauki su je su operation, su yi aiki inda ana aiki da wannan, ba kuma maki ba ne su je an kai sako cewa ga mutane sun mutane da su zai su ta yaya zai a yi a kawo ƙarshen matsalar wannan. Eh, to kowa da ka ga mutum ba mahaukacin ka ne ba, ka san shi.
Maƙoci.
Eh, ma ya san ka, amma zai a haɗa baki da shi wurin cutar da ke saboda ya duniya.
Ba kuma ce maƙoci.
To matsaloli ya taɓa ko ina.
To ni dai ina ganin zan danganta lamarin nan gaba ɗayan ku game da abin nan shi ne rashin tsaro, amma rashin kishin ƙasa.
A exactly.
Rashin kishin ƙasa, in ka duba abin da ka faɗa ɗazu, rashin kishin ƙasa, inda akwai kishin ƙasa ni ba za a zo a ce mani an ba ni kuɗi in ba da bayani akan maƙoci na ba.
Eh, sai a mutum nawa ne aka kama wani a mahaukata ka ne an ba da ta ba a kike
Zan ga cewa ai in ne yawa. Sannan kuma kai kanka soja, rashin kishin ƙasa ne zai sa an biya ka, an ɗauke ka, ka rubuta cewa ka yadda za ka ƙara ƙasar ka kuma a haɗa baki da wajen ɓata ƙasar.
A wani soja.
Haka kuma kai ɗan sanda ne, in ka kowane irin mai sa kaki, idan har baka da kishin ƙasa shi ne za ka yi wancan abu. To yana nuna cewa rashin kishin ƙasa ne gaba ɗaya ya kawo wannan.
To da oga, oga, to bari ka jira ka daɗe. Tsakani da Allah ba magana kishin kasa a shiga sanda Najeriya ko kuma soja Najeriya ga wanda ya cire kuɗi ya saya aikin soja ko ya saya aikin sanda ko ya saya immigration ko custom, wanda ya cire kuɗi ya saya ta yaya zai ma kasa ka
ba
Ban fahimce ku ba, in ka ce ka cire kuɗi
yi?
bari wani wani maka daidai da darawa
ka
Ta.
abu da na faɗa kenan.
da awa ba awa
Yanzu kashi 80 bari dawo kasa kare ne kiriya.
80.
Akan samu wasu daga ciki wanda yanzu idan yana son soja, idan na cancanta shiga soja wannan, ina da qualification da yana so, ina da kirki da yana so, idan ba ni da kuɗin da zai bayar a ɗauke ni da dama, akwai mutane kirki da suna rasa aiki saboda wasu.
To a gurguje cikin minti da dakika ɗaya awa minti ɗaya, ku ja hankali da masu yin waɗannan abubuwa su dawo masu kishin ƙasa, su dawo masu son ƙasa. Wannan ƙasar fa ita ke nan mana ƙwaya ɗaya. Bayarabe, Inyamuri, Bafulatani, Babarbare, Angas, Bakatafe, a duk wani irin yarurruka da suke ƙasar nan, yaren da ya shafi.
Bai ba ya tuna ba.
To a yi a yi gwari, bagwari, magi, to duka dai wato a muna tare ne waje ɗaya.
Bai ne bai ja shi ya tuna ba. Baki na kudu.
Idan muka haɗu muka haɗa kanmu, za mu mai da ƙasar nan fiye da kowace irin ƙasa a ƙasar nan gaba a duniya gaba ɗaya. In muka duba ƙasashen da suka ci gaba gabaki ɗaya, za a ga cewa haɗin kai ne da son ƙasa da kishin ƙasa ya sa suka samu ci gaba. Ba mu kaɗai ba, ƴaƴayenmu da jikokinmu za su taso za su zo su tarar da ƙasar nan an haɗa kai, amma za ka waye gari nan cin hanci, an baka muƙami, kai burinka ka kafa naka, kai in baka sata kuɗi ba ma yin aikin banza, an baka muƙami, an baka didin da kaza, shikenan kai ka gama ba da kasa. To duk wannan ba shi ba ne kishin ƙasar ne, shine ka ci abin da aka baka na albashi, ka yi ma ƙasar ka aiki tsakani da Allah. Duk da a sati mai zuwa za mu yi magana akan cin hanci da rashawa, amma yanzu muna magana ne akan tsaro. Shi ma rashin tsaron in babu kishin ƙasa ba zai samu ba. Shin cikin minti 1 ne za ka ci?
To gaskiyar magana, kai da kina jini, da ke da kana jini, wanda suna aikata abubuwan da suna yi na rashin tsaro ko suna ba da gudunmawa wurin haifar da rashin tsaro a ƙasar mu Najeriya, Suna jin idan kun yi da kyau kun sani, idan ma kun ki da kyau kun sani. Don Allah mu haɗa ƙarfi da ƙarfe na ganin cewa mun kawo ma kasa mu zama lafiya, don al'umma daga duniya wurare daban-daban su zo su baje kolin su na kawo arziki mu jala domin taimakon kanmu.
Ni dai ba wani ci ja hankali da zai yi saboda tsakani da Allah, a dai na ce zai ja hankali ko ba ni da ya tsakani da Allah.
Kira ka yi magana akan a daina abin da ake yi.
Yawa, to abin da zai fi da ne zuwa biyu zai wuce uku ba. Na farko da ji tsoron Allah. Ko Kirista ne kai ko da musulmi ne kai, a ji an baka kujera na mukami na gwamnati, ka san abu da ka sai ya wuri an yi da kai na tura ka. Akwai wanda ya fi ka, kuma akwai wanda bai kai ka ba, kuma zai abu da kai ya fi naka. Kar ka bari a kai ka kujera a ce ko a gwamnati ko a menene ba ka yi akwai arziki da za a bi ka ko da rana kabarin ka ka mutu a ce ma ka tashi ka gina abu da ka yi mai kyau ba. Yana da kyau ka gyara nuna, ko ba ka gyara al'umma ka ba, ka ji su lalata. Ka sani ba akwai rana da za a yi da na yi tuka ka ga Ubangiji, kuma ga littafin abu da ka yi a duniya za ka ce da shi can, ba shiri ba kari ba rage abu da ka yi sai da kara ma ladan ka yi na kirki, na banza ka sai da kara ma zunubi. Ka gani Allah ya yi daidai kenan. To kiran da zai yi ma kenan, kar ka bari wai dan kana kallon za ka ci ba haƙƙi ba ka ci ba, ka ci alama, kuma Allah sai ya kira ka. Kuma duka jini da na ji liman ya faɗi lokacin da na samu na tare, liman ya ce duka jini na samu na tare ba, duka jikin da aka gina shi da alama zai koma wuta ne. To ka gani ba, saboda an baka mukamin gwamnati sai ka ɗauka wanda bai kamata ba ka tura shi a kwatanta su. Saboda haka ni ne na ku Jatau duniya kowa ku kasance da ma cikin wannan shiri a kowane lokaci a kowane mako. Kar ka bari a yi kaka ko a yi babu ke wallahi ya ga ya kenan.
Masha Allah, masu kallon mu kun ji daga bakin wayannan bakin nawa wanda suka yi magana suka kuma ja hankali suka yi kira. Madadin kowa da kowa har da za mu dakata sai mako mai zuwa za mu kawo muku wani sabon shirin. A madadin ma'aikatan namu da suka je suka kawo har shirin kawo gare ku, musamman da ya ɗauke hoto Mustapha Yusuf. Ni Muhammad Sani Adam da na shirya kuma gabatar muku da shirin ke cewa kuma mako mai zuwa lokaci wa a cikin sabon shirin naku mai suna Kan Daga. Masha Allah.